Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda muka kalli wato tarbiyya a yau. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu. Barkamu da dawowa, Umar.
Barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a yau za mu shiga wato cikin ɗaya daga cikin ko mu ce zagayen ƙarshe na wannan shirinmu na Afirka Gari ya Waye na yau Juma'a, Haji babbar rana, wato tattaunawa da babban bako, wanda kuma kamar da kuka sani shirin yakan gayyato fitattu daga cikin wato al'umma, masu sharhi kan al'amura, masana harkokin siyasa da tattalin arziki da wasu ɓangarori daban-daban. To a yau domin tattaunawa akan maudu'in da ya shafi wato zaɓukan fidda gwani na jam'iyyu da aka kammala a Najeriya baki ɗaya da kuma ƙalubalen da ke gaban jam'iyyun na nemo abokan wato takara na duka jam'iyyun, su ne abin da za mu tattauna a yau tare da Dr. Suleiman Abdullahi, wanda muke da tabbacin cewa zai ba wannan maudu'i haƙƙinsa yadda ya kamata. Dakta, barka da shigowa cikin To,
Barkan ku da safen yau.
Barka da shigowa.
Barka.
Yawwa.
Alhamdulillah, mun gode.
To ana ko in ce an shiga fage an fafata a jam'iyyu daban-daban daban, waɗanda wato suka fifice ɗin za a iya cewa sun kai wajen jam'iyyu 10 da ake maganar za su iya yin tasiri a cikin wannan zaɓe. To amma dai hankali ya fi karkata akan jam'iyyu guda huɗu kawo yanzu, wato jam'iyya mai mulki ta APC wacce ta tsaye da Bola Ahmed Tinubu, sai jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar adawa kenan, da ta tsaye da Atiku Abubakar, sai jam'iyya mai kayan marmari ta NNPP ta Rabiu Musa Kwankwaso, sai kuma jam'iyyar Labour ta wato Peter Obi. Waɗannan 'yan takara guda huɗu, ko da za mu iya takaitawa a kansu, yaya kake ganin cewa an gama sukuwa ne saura zamiya, ko kuwa dai kalubalen da za a ce yake gabansu? Farko ma kafin mu kalli su 'yan mataimakan da za su iya zakulowa daga kowane ɓangare, me ka fahimta a waɗannan zaɓuka da aka yi na fidda gwani?
Malam Umar, waɗannan zaɓuka da aka yi cikin fati guda hudun da ka ambato su, APC, PDP, Labour da NNPP.
No.
In ka duba, ita PDP ita ce fati yanzu mai adawa ga APC. Ita APC ita take da ƙwarya a hannunta mai ci yanzu na gwamnati.
Haka ne.
Ka gane ko? To tun asali, tun da aka dawo wannan republic ɗin na huɗu, Jamhuriya ta huɗu, to tun asali fati biyu kawai suka tsaya wanda ake fafatawa da su.
jamhuriya. To.
Ita PDP ita ta fara, ta yi shekara 16.
Haka ne.
To in ka duba ita APC yadda take tun asali, ita 'yar adawa ce. Daga ANPP ko NPP, APP ta dawo ANPP.
Daga APP ma zama ANPP.
Daga ANP aka samu abin nan saɓani, suka abin nan suka rabu kashi-kashi. Buhari shi shugaban ƙasa ya je kafa nashi ya zama CPC. Ka gane ko?
Lalle kuwa.
Akan wannan ita fatin ne take zuwa duk ƙarfin da fatin nan take ta fara adawa sosai ga ita PDP ɗin tun da Buhari ya shiga ne.
To haka ne, haka ne.
Ta yi ƙarfi.
Ita ANPP ɗin kuwa, eh.
Ka gane ko? To tun da ya shiga fatin nan, an adawan nan ya koma wannan suna ta koma su, duk mutanen da suke ciki ɗaya ne. Buhari ne da wanda suke so 'yan jam'iyyarsa gaba ɗaya. Da aka zo aka haɗa ƙarfi da Tinubu. Bari zan kai ka abin da ya sa ita APC ta yi ƙarfi yanzu. Lokacin da suke adawa da PDP tana kan mulki, duk yadda suka yi sun kasa shawo kan PDP, sai yadda suka zo suka haɗa ƙarfi, CPC na President Muhammadu Buhari a lokacin da AC, Action Congress Da Tinubu suka hada suka zama APC.
Ta Tinubu.
To me yasa duk in ka ga Tinubu a lokacin kafin suka haɗa ƙarfi, zaɓen da aka yi na ƙarshe, Buhari ya samu kuri'a wurin 9 point something million a lokacin.
Miliyan 9 da wani.
Miliyan 9 da wani abu. To da wasu banje wannan Tinubu ya gaishe haka, ce to abin da za mu yi, gara mu je mu haɗa ƙarfi da shi. Tun da in ka duba can baya, tun da aka fara jamhuriya ta ɗaya lokacin Tafawa Balewa, to arewa na tafiya ne da 'yan kudu, Ibo.
An samu Abubakar Tafawa Balewa, sai aka samu Nnamdi Azikiwe.
Haka ne.
Da aka dawo jamhuriya ta biyu, aka samu NPN, Muhammad Shagari, Muhammad Shagari, sai aka samu Alex Ekwueme.
Lalle da Inyamu da Ibo.
Da ake yi. To abin da ya sa lokacin su Yarbawa sun tsaya akan abin da suka sani, haƙƙinsu na 'yan adawa ne tun jamhuriya ta farko.
Ba su shiga gwamnatin tsakiya.
Ba su ga Shan gwamnati, a'a. Abubuwa ne guda uku. Siyasan ƙasar nan gabaki ɗaya wanda suka riƙe ta a hannunsu, ka gane ko, kansa yana hannun arewa. Karatu tun lokacin Samuel Ajayi Crowther, Yarbawa sun riga sun shiga, sun nuna gwaninta, su yana hannunsu. Harkan kasuwanci yana hannun Ibo.
Ibo, haka ne.
Ka gane ko? To abin da aka fara, ya aka samu wannan, bari na kai ka cikin tarihi. Lokacin da aka samu independent, a lokacin da aka ji abin da za a samu independent, aka ce waye za a zaɓo ya zama cewa shine prime minister na farko? Shi Sardauna ya ce, to kai Abubakar Tafawa Balewa, kai ka je. Sai aka ce wa zai zamo president a lokacin? Ka gane ko? To da aka duba, to wanda yake kasan Turai aka tura ma leta, shi ya zo ya zama ceremonial president, shugaban kasa, abin na irin rikan kwarya a lokacin kawai. To da aka tura mai leta shine Abdulmaliki Ata.
To ba
Shi ba Azikiwe ba. Kaji, Abdulmalik Ata aka tura ma leta, yana ambassador na France da Britain a lokacin. Ambassador guda biyar riƙe a lokacin. Da aka tura mai, ya ga leta din, ya ce shi ba zai je Najeriya bai koma a dinga duba shi duk wurin da zai tafi sai an haɗa shi da abin nan da 'yan doka da polisawa. Ya ce baya son ba lokaci ne kuma za a hana shi fita yadda ya saba da jama'a. To ya ce shi ba zai yi ba. Abin ya ba kowa haushi a lokacin 'yan siyasa a wurin a lokacin nan. To yadda aka fara duba, sai aka sake rubuta mai, tunda ka ce ba za ka yi ba, to ka gaya mana waye dace a bashi. Sai ya zaɓi Nnamdi Azikiwe. Ya ce a nan yana turo leta ɗin, sai aka ba Nnamdi Azikiwe. Ka gane ko? To kaga yadda aka samu zama shiga siyasa da arewa da
To shi wancan da kake magana, shi ma Ibo ne?
Wa?
Shi wannan ambassador?
A shi daga abin nan Kogi yake, daga Ukele yake. Kogi, Kwara, dan arewa ne a lokacin. Ka gane ko? Ce bai zai yi ba. To kaji, da aka zo NPN, duk da haka shi Alex Ekwueme aka ɗauke shi mataimakan abin nan Shagari. Alex Ekwueme yana kasan Turai ne, yana aikin architect ne. Daga baya ya samu ya zama lawyer, shi ba aka kawo shi. Wayannan yan kudu ɗin, 'yan Yarba, sai suka zauna yan adawa ne su, sun da su sun yi karatu, idan su ya buɗe, sun ce su ba za su yarda ba, sun iya tawaye ta hanyar karatu, hanyar duk media da ka sani, hanyar jarida, komai da talabijin a hannunsu yake. Su ba su yadda ba. To yanzu nan da Tinubu ya zo ya karanta, ya ce to tun da mu yanzu 'yan wa'annan sun zama 'yan adawa, Ibo ɗin, tun da ba da su ake yanzu ba, to yanzu mu kuma sai mu koma mu ja wa'annan kusa. Abin da Tinubu ya sa, to wa'annan sun zama 'yan adawa yanzu, mu kuma mu koma sai mu haɗa ƙarfi da wayannan. To tarihi ya karanta, su suna 'yan adawa, yanzu ba sa 'yan adawa. Ka gane ko? To mu je yanda ake mulki na tsakiya, mu ma mu haɗu 'yan arewan. Sai ya zo
To amma me ya faru Ibo suka janye, suka koma adawa, suka Yarbawa suka ɗauki matsayinsu?
Aha, in ka duba lokacin da abin da ya sa, lokacin da shi Obasanjo ya zo mulkin farin hula da aka yi jamhuriya ta abin ta huɗu, da ya shigo lokacin, abin da ya yi a lokacin, ya yi shugabanci na soja, head of state, ka gane ko? To da aka zo demokradiyya ta biyu, jamhuriya ta biyu, to yanda ya yi ɗin nan, ya ba Buhari, sai ya shiga zukatan matasa.
Ya ba Shagari.
Ya ba Shagari, ka gane su ko? Sai ya ji daɗi da shi a arewa. Da aka dawo ce tun da yana da munti, yana da amana, ya nuna mana cewa yana biyayya ga mu, to tsaya a kira shi a bashi, ya san abin da zai yi. To irin bashi da aka yi ɗin nan, to wa'annan sai ya zama abin haushi gare su, sai suka koma yan adawa. Tun da mu da mu ake yi yanzu, ba a yi da mu, mu ma mu koma abin da suke yi da. Sai su ma suka an ja su wa'annan, ka gane ko? To sai abin ya koma hannunsu. To in ka duba lokacin da Obasanjo ya zo ya fara mulkin, sai shi kawai nuna cewa shi dan Najeriya ne, so tsohon soja ne, ba ruwan shi da arewa, kudu ko ina, zai aiki dai yanda shi ya sani a samu zaman lafiya. Kin gane ko?
Wanda kafin shigowanka nan ma tarihinsa muka
To yawa, to in ka duba yanzu duk baki ɗaya da aka shiga wannan, to da ya fita, abin da ya yi, sai ya sake ba Umar Yar'adua.
Marigayi, Allah ya mai rahama, marigayi kuma ya ja Jonathan kusa, sai ya koma ga 'yan Ibo kenan. Amma tun da ba su suna ganin ba su, duk da aka su ne din, amma ba su gamsu ba. To a lokacin nan da aka bashi, da Jonathan ya zo ya zama shugaban kasa, sai ya ɗauko shi na Namadi Sambo. Ka gane ko? Sai ban cewa kasan Yarbawa ba su nan, waɗannan Ibo din sun ga abin bai ƙarfi a wurinsu ba. To me aka koma? Nan da nan sai Tinubu ya koma ya duba tarihi yadda ake zuwa, ya ce gara yanzu tunda ba sa yi, mu ma ba ma yi, mu ja Buhari kusa, wanda shine yanzu yake riƙe da matasa da 'yan siyasa arewa, an yadda, an fi yadda da shi. Kuma cikin adawa da suka haɗa ƙarfi guda lokaci guda, bayan da jamhuriya ta huɗu nan Buhari ya fito na uku nake ji, ya samu kuriyawar miliyan 9 da wani abu. To yanzu fitowansa ta huɗu kenan, sai ya samu kuriya miliyan 12 da wani abu. Kaga ya samu ƙarfin kuriyan da wa'ancan suke da shi kasan Yarba, sai aka haɗa mai gabaki ɗaya sai ya haye.
Uku da wani abu.
Uku da wani abu, kaga sai ya haye. To wa'annan sai yanzu suka zauna a matsayin yan adawa. To yanzu duk abin da suka kasa shawo kansu su Yarbawan, Tinubu ya riga ya shawo kansa gabaki ɗaya. Ƙarfi zai koma wurinsa.
To ta yaya?
Ta yaya? Very good. Abin da Awolowo ya nima kenan. Shi ya zauna ne yana siyasa, siyasa na Yarbawa.
Yawa, to za a iya cewa dama tambayar da na so na yi shi, za a iya cewa Bola Tinubu ya sa takalmar Awolowo?
Bola Tinubu takalmar da ya sa a yanzu nan a Najeriya ya fi na Awolowo.
Ya fi?
Ya fi ga baki ɗaya.
To ta yaya?
In ka duba, Malam Umar, shi Tinubu wanda ya shayar da su, ya kafa su a jam'iyya, a tarayyan abin nan aiki, ka gane ko, na gwamnati, gwamnatin jihar ta abin nan ta ƙaramin jiha, duk ga bakin nan in ka duba shi a ƙasar nan ba wanda ya haka daga arewa har zuwa abin nan kudu.
Sai shi.
Sai shi. Kaga a yanzu a Kwara State a arewa take, to shi ya sa wannan gwamnan a wurin. Ka gane ko? Tun da ya hau kan gwamna na Lagos State, har yanzu Lagos State tana hannun Tinubu ce, shi sai yadda ya juya ta. Har kasan Ondo ya sa gwamna a wurin, Ekiti ya sa a Fayemi da ya sauka ya sa shi a wurin. Haka ya zagaye ko ina. Lawal, ka san ba ta kashin da aka yi har ya samu ya sa shi. To in gaya maka, Dogara da ya yi adawa ya bar APC lokacin ya koma PDP, Tinubu ne ya je mai magana ya dawo da shi APC.
To lallai.
Aregbesola, abin nan gwamna na da na Osun, shi ya kawo shi bashi minista. Sanwo-Olu na Lagos duka shi yake zuba su.
Su Ambode da
A Ambode duk shi yake sa su. To in ka duba, to ga abin nan shi kansa Osinbajo shi ya sa shi a wurin.
Yake da.
Kin gane ko? To shi yanzu nan in ka duba duk yanda ya shiga arewa, kudu, yammanci ne ko ina ne, Tinubu yana da wanda ya kafa su a wurin, kamar abin da shi Sardauna marigayi abin da ya a arewa lokacin ya shi ma ya koma tarihi ya duba abin wanda ya fi irin wannan aikin shine Sardauna. Baya dubawa kai wani yare ne, kai wani addini ne, daga arewa ta tsakiya kake ko ta yamma ko ta kudu, a'a, in dai kai dan arewa ya ɗauke ka zai sa ka a wuri ne.
To amma dakta, kada lokaci ya mana halinsa ba mu tattauna akan waɗansu muhimman ko waɗansu sarƙaƙiya a tattaunawa da take ta mamaye zauruka na matasa, musamman a daidai wannan lokaci. Shin wannan nasara da shi Tinubu ya samu a jam'iyyar APC, da wasu ke ta yama ɗiɗin cewa ya samu nasarar kada duka maƙiyansa, ka yarda da wannan koko dai an haƙura ne aka ƙyale masa wannan?
Kaga ita siyasa mutane ne ba su gane ba. Ba maki ba abokin zama.
Na dindindin.
Na dindindin. Yau kana tare da wannan ra'ayi ne, in yayi maka a nan ka bi shi, in bai maka ba ka je can. Ka gane ko? To kowa san zuciyarsa yake yi, abin da zai yake so ya zama a cikin siyasa, a siyasance, ko abin da yake nima ta hanyar wani hanya a cikin zuciyarsa wanda shi kaɗai ya sani, sai ya zuba jarinsa a ciki. To abin in ka duba shi Tinubu, nasarar da ya samu ba wai yayi da maƙiyansa ba ne, a'a. Tun asali akwai yadda yarjejeniya Tsakaninsa da shugaban kasa kafin shugaban kasa ma ya zama shugaban president.
Shi Buhari.
Shi Buhari. To in dai Buhari mun san cewa shi mai amana ne kuma dattijo ne mai gaskiya. Ka gane ko? To abin da ake ciki duk ba jima ba daɗe, abin da aka samu aka yi cikin ɗaki a abin asirance, to ba zai dawo waje ce babu ba. Sai dai kawai ba zai nuna muku cewa abin da nake yi abu ne siri ne tsakanin da wannan, a'a, zai fito da shi ma zai yi siyasa ne.
To amma duk yadda
Dan siyasa ne.
Amma ai raɗe raɗe na ta yawo cewa shugaba Muhammadu Buhari ya nuna baya so.
Yana ta yawo, amma daga baya bai maya mai baya, bai zo ya samu ƙuri'an da yake samu ba, ya kamata ya samu ba. To ya aka yi har ya samu rabi, abin da ya fi rabi da 110 da abin da 110 a ƙuri'an? Duk wanda suka tsaya suka je abin nan takara da shi, su Osinbajo, su Amaechi, duk in ka haɗa ƙuri'an da suka samu gabaki ɗaya bai kai rabin na ƙuri'a ɗin gabaki ɗaya ba. Shi ya samu 1,030 da 300 da 270, abin da ya samu kenan. To in ka haɗa duk wanda abin da suka musu bai kai haka ba.
Bai kai ba.
Dukkan su gabaki ɗaya, har da wanda ma aka canceling.
Har da wanda aka Ba su
guda 13 ɗin. To abin da ake ciki, wannan siyasa ne. Sun san cewa tun asali shine mai ƙarfi a cikin mu, shine bijimi a cikin mu, amma ba za mu bar shi a haka ba saboda a san cewa mun yi siyasa demokaradiyya. In fadan sarki tun asali ce mun san Tinubu yana da kuɗi, yana da jama'a, shi kuma shi zai yi kuma za a yi shi, aka ji a haka. To me yasa demokaradiyyar da yake ciki? Me siyasan da ake ciki? Kaga ba zaƙin romo wannan na siyasa ɗin kenan. In ba haka ba, duk bayan da muke yanzu ba za mu yi shi ba.
Kuma waɗanda aka ba su dama suka fafata ɗin, an ba su haƙƙin.
Wanda suka an ba su hakkin su na ɗaya, kuma na biyu na gaya maka, tsaya ka ji, zurfin ruwa kowa yake so ya gane ya yake. Amaechi da ɗauka ina kusa da abin da shi Mr. President, shugaban ƙasa, ni ya rasa ni ya yarda da ni, ni ma in ya bani goyon baya, to ya baka goyon baya, ka je ka shi, kai ma ka je ka shiga. Ka shiga yanzu ya san ƙarfin sa cikin kuriya 4,000 da wani abu, me ya samu? 300 da wani abu ya samu da ɗaya da shida.
To amma ya doke mataimakin shugaban kasa wanda ake
doke mataimakin
Tsaya ka ji, tun asali shi Osinbajo tsakanin ɗa da uba ne, haka yake tsakanin shi da Tinubu. Tsaya ka ji, in ɗa kasuwan da kake zuwa, wurin da rafin da kake zuwa ko gona, in yaro ya ce, yaron ke ce zai je, ba ka hana shi ba, amma kai hankali, ka san zan je, za ka tarar da ni a wurin. Na san baba zan tarar da kai, to ba komai. Wa ya gaya maka ba yarda tsakaninsu da Tinubu bane cewa shi ma ya tsaya ya fito cewa dole ya ce bai yarda ba? Kuma Tinubu ya san ba ina ba zai kai ko ina ba. Abin da ya sa in bai nuna adawa da Tinubu ba, to shi fadan shugaban kasa ba za su yarda da shi ba.
To wannan ra'ayin naka kuma sabon ra'ayi.
Sabon ra'ayi ne. Ka ji tukunna, in shi bai nuna adawa da Tinubu ba, to shi tarin shugaban kasa inda gaske ne ba su yadda ba sa yi na Tinubu ba, to yanzu shi kuma ya je nuna goyon basa da Tinubu, to ya zai samu zaman lafiya a can wurin? Na ɗaya kenan ko?
Wato shirye ce.
Shirye ce. Na biyu kuma, in bai nuna musu cewa baya tare da su, yana tare da su a fadan shugaban kasa ba, to ya zai san abin da ake kullawa a ciki ya ga mai gidansa? Ka gane ko? Na uku, zan gaya maka, Tinubu zai gaya ma Osinbajo, ka tsaya kar ka sauka, saboda in an je an ce akwai za su haɗa baki a ce a fito da mutum ɗaya wanda aka yarda da shi, in kuma ba ni bane, kai ka ce baka yarda ba, ni kuma ce ban yarda ba, mu zama mu biyu kenan. In kai ka ce ka yarda a fito, in kuma ba ni bane, kai asara, na yi asara.
Kuma yana da wahala.
Yana da wahala. Na huɗu, dukkan su ga baki ɗaya ubansu gidansu ɗaya, ra'ayinsu ɗaya. Tinubu sun ya shayar da Osinbajo siyasa, ya sa shi, ya kafa shi, mai komai da komai. Ka gane ko? Abin da za a yi, kai ka shiga, in aka yi dukkan da aka yi, in sun ce ba ni ba ne, to ni zan dawo da duk abin da nake da shi na mara maka baya, kai ka ce ka wuce ka yi.
Kana ga ba butulci dai aka
Ba butulci ba ne, siyasa ne kawai wanda in sai ka zauna ka yi amfani da kwakwalwanka kafin ka san abin da ake ciki. Da ma haka siyasa take. Ya za ka ce duk ƙarfin da mataimakin shugaban kasa yake da shi, a ce abin da ya samu shine 23 da biyar?
Ɗari da biyu.
Ɗari da ɗari uku 200 da ɗari uku da abin da Da 25.
220.
Kin gani? Duk wannan shirye-shirye ne. Kuma abin da aka yi, wa ya gaya maka cewa ba dabara ba ne? Kuma shi Osinbajo din ya tsaya don a samu a raba kuriya ɗin, abin wanda za su jefa, yan delegate a raba su, a rage nauyin wanda za su je su jefa ba wani.
To wannan kenan, dakta, za a iya cewa ya yi kama da yadda Arewa ma ta ɗinke Ta goyi bayan Atiku a zaɓen PDP.
A zaɓen PDP haka take, abin da suka yi can haka aka yi a nan. Ka gane ko? To in abin da ake ciki, mutane su zauna su duba su gani, in ake zancen siyasa, komai siyasa ne. Cin abinci ma siyasa ne, zuwa bayi ma siyasa ne. In ka gida maka danna shi saboda wayansu, in ka maka tashi lokaci ka tashi ka nuna cewa zaka je. To abin da ake ciki yanzu, shi abin da Osinbajo ya yi yanzu a fadar shugaban kasa, ba za a ɓoye mai wani labari ba. Dan adawa ne, bai da Tinubu ba, muna tare da shi tun da aka fara. Ka gane ko? To har yanzu abin da ake sake mai, an sake mai ya aikinsa har a tafi tare. To ana gamawa, ina gaya ma, ba mai ƙarfi da a cikin wannan gwamnati din wanda ya san abin da gwamnati ke ciki bayan shi Mr. President sai Osinbajo. Kuma Tinubu na hawa yau, in dai shi ne zama shugaban kasa, yana hau yau, wanda zai ja kusa shine Osinbajo.
haka ne.
Jijiya jijiyan ka ce, ba yanda aka yi, in ta rube sai dai a yanka a sake.
To amma dakta, wannan magana taka duk da ta saba da fahimtar yawan-yawan al'ummar Najeriya tun bayan da Tinubu ya samu wannan nasara, to amma akwai kanshin gaskiya a cikin, musamman a cikin jawabin da Tinubu ya yi, an ga ya taba kowa har shugaban kasa, amma bai taba Osinbajo a cikin jawabinsa ba.
Bari na gaya maka, ya ce wanda suka tsaya takara da shi bai riƙe kowa ba.
Haka yake.
Haka ya ce. To yake nufi? Osinbajo na ɗaya kenan, da gida ɗaya suke, yaron shi ne. In kun ɗauka zan yi adawa da shi, zan yi fushi da shi, ban yi fushi da ki har ga na gaya muku, kar ma ku je kuna mai ƙarya, kuna min ƙarya. Yanzu kuma an gaya ma, in ma ya tsaya neman takarar shugabanci kuma da gaske ne, ra'ayinsa ne, yana da shi, abu ɗaya ne yana so ya nuna ma Tinubu, yanzu fa yaronka ya girma, abin da kake hangowa ni ma ina hangowa, abin da kai ni ma zan iya yi, amma tun da kai ne ubanmu, in ka gaji kasancewa akwai mai wanda zai gaje ka. Abin da ake ciki wannan ma wani tarbiyya ne ga shi Tinubu da kansa. Lokacin da Maitama Sule marigayi, Allah ya mai rahama, ya ce abin kyawa, abin so, abin sha'awa shine in uba da ya kusan kabarinsa yana mutuwa, yana da yaro wanda zai gaje shi mai hankali, mai natsuwa da komai, ya shi ne ya riga ya yi rayuwa mai kyau, kuma ya san cewa akwai wanda zai gaje shi mai kyau. To akan haka yau Tinubu ya san cewa in baya wurin, wanda ya da ƙarfi ya tsaya har ya gan shi ido da ido cikin yaransa, a sai Osinbajo ne. Inda gaskiya ne.
To dakta, wannan dambarwa ta batun nemo mataimaki da waɗannan jam'iyyu suka fuskanta, wanda yanzu haka koyaushe suna cikin mitin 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 don ganin cewa an yi abin da ya kamata. Wasu na ta ganin idan Tinubu bai ɗauki musulmi ba daga yankin arewa, to zai iya faɗuwa a zaɓen nan, warwas Atiku Abubakar zai iya ɗauka, wataƙila ko Rabi'u Musa Kwankwaso. Kana da ra'ayin haka koko dai ko da kiristan aka ɗauka mai kwari daga arewa, kana jin za su kai?
Ai yanzu ma ɗaukan mataimakin shi Tinubu a wannan zaɓen da za a yi, abin da za ka duba, ana duba tarihi ne, ya aka yi shi tun asali. Umar ya da lokacin da Obasanjo ya zo, wa ya ɗauka? Ya ɗau Atiku daga North East, arewa maso gabacin gabas kenan, ya ɗauko Atiku. To da Musa Yar'adua ya zo, sai ya ɗauko Jonathan, kamar yadda aka saba yi, arewa da can. To Jonathan ya zo, sai ya zo arewa ta tsakiya, ya ɗau na Sambo Sambo. Da Buhari ya zo, sai ya ɗau Osinbajo. Ka gane ko? To in ka duba yanzu nan, shi Buhari da Yar'adua daga arewa ga abin nan maso gaban abin nan yamma suke, ko ba haka ba? To da aka yi wannan, duk shugaban kansa suka zo daga arewa, daga nan suke zuwa.
Ga Namadi Sambon ma, mataimakin shi ma daga nan.
A'a, daga arewa ta tsakiya yake.
A Namadi Sambo.
Daga Kaduna.
A arewa ta yamma.
A Central.
Eh, Kaduna ba.
To in ka ga lokacin, to a daga yamma yake. Yanzu na abin da kowa yake gani, to arewa ta yamma sun riga sun yi shugabancin kasa, ka gane ko, so biyu. To dama su arewa ta abin nan a maso gabacin a gabas, ka gane ko, sun yi mataimakin kasan abin Atiku kenan.
Atiku, mataimaki.
To tun da Tinubu ya zo, to ana buƙata ɗauki Krista wanda za a duba, to ina za a samu? In ka duba duk arewa maso gabacin yamma, da wuya ka ga wani Krista wanda aka yarda da shi a siyasar Najeriya ko a arewa.
Arewa maso gabas?
Eh, A maso yamma, abin nan north, abin nan north west kenan.
Babu.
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 To yanzu a wurin da za a duba shine North East da North Central.
Lalle.
To North Central ɗin nan ka duba ko North East, a North East akwai mutane guda biyu.
To, waye da waye?
A North Central akwai mutum ɗaya. Ka gane ko? Bari in kai ka, in ka duba North Central, in aka Ta tsakiya kenan.
Arewa ta tsakiya.
In aka duba wanda zaka iya cewa gashi yana cikin jam'iyyar APC, bai yi adawa ba, kuma ba a taɓa lakana shi da wani zancen addini ko wani abu ba na kabilanci, shine gwamnan Benue State, Benue State, George Akume kenan.
George Akume.
Har yanzu yana senator. To amma problem din, za a yarda da shi duk arewa ga baki ɗaya? Maganan kenan.
Ɗaya kenan.
Ɗaya. Na biyu, bai nuna fice da nunawa a siyasa ta arewa ga baki ɗaya kamar yadda Abdullahi Adamu ya nuna.
To.
Ka gane ko?
Haka ne.
Yana ne zaune ne kullum a gan shi shiru, ba a san me ra'ayinsa ba game da arewa, me ra'ayinsa game da abin da ya a siyasa na ƙasa ga baki ɗaya. Biyu kenan. To in aka je
To a gwamnan jihar Plateau fa?
Gwamnan jihar Plateau, shi Lalong, abin da ya bata mai sha'ani a wannan maganan zancen addini da yake fitowa a Plateau, da zancen kabila tsakanin Fulani da 'yan Shandan meme, wannan ya bata mai sha'ani ga baki ɗaya. Ko da ma ba hannunsa a ciki, ka gane ko?
Ba zai fita ba.
Ba zai fita ba. In ka zo kuma ka zo wurin abin nan a Nasarawa, shi akwai Doma, gwamnan Nasarawa na da wanda ya sauka, ya ba wa shi Almakura.
Almakura.
To shi tun da ya sauka ba wanda ya ji sunansa.
A ya ma rasu.
Ya rasu, ka gane ko? Kafin ma rasu ba ji sunansa ba. Shi kenan ya ji ya zama na abinsa. Ka gane ko? To abin da ake ciki yanzu, duk ƙarfi ya koma ta North East, shine arewa maso gabacin Najeriya, ka gane ko?
Najeriya.
Abin da aka, akwai mutane guda biyu a wurin. In ka duba Bauchi, akwai Yakubu Dogara. In ka duba Taraba, akwai Boss Mustapha.
Adamawa ne ko Taraba?
Sorry, Adamawa ne.
Adamawa ne.
To wa'annan guda biyu yanzu su ne akan layi. To Krista za a ɗauka, idan har Krista za a ɗauka.
Idan har Kiristan za a
In kuma ba Krista aka ce za a yi Muslim Muslim ticket, to ina gaya ma wanda za su ɗauka shine El Rufai.
To duk da ba magana.
Duk da ba magana sa yanzu, ka gane abin da ya sa
Amma kuma ai kaman bai saba ma doka ba.
Bai saba ma doka ba, amma akwai yadda da fahimta na siyasa a Najeriya. Bai saba irin wannan siyasa din an yi shi a Tanzania, Zanzibar, a lokacin malam suka zauna lafiya. Kowane yare sai ka kawo mutum ɗaya wanda za a zauna a abin majalisai na tarayya gabaki ɗaya. To su za su duba duk abin da za a yi, sai su yadda kowa, sai a kai ga shugaban kasa. Amma ba cikin abin nan kundin tafiyar na kasan su, amma su sun zauna sun yadda haka yake duk a samu zaman lafiya.
To amma dakta, kana ga sauran ɓangarorin za su iya yarda idan za a ɗauki Namadi Sambo mataimakin shugaban ƙasa, ba da jimawa ba a sake ɗaukan ɗan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, ga Katsina an yi 'Yar Aduwa, an yi Buhari, Kano da take ba da ƙuri'u mafi rinjaye koyaushe, kana jin za ta sallama a yi mata tsakiyar da ba ruwa?
To in ka duba wannan a siyasa na APC wanda suka take, ana zancen abin na Najeriya ne gabaki ɗaya. Wa a matasa arewa cikin gwamnonin nan aka fi yarda da shi cewa zai iya ɗaga ma shi Tinubu in ya zama shugaban kasa, ya ɗaga mai tsawa ya ce ba bai yadda ba?
Ya kuma kawo ci gaba.
Ya kuma ci gaba. A duk gwamnan nan, abu duk wanda suke arewa ba kamar El Rufai. Shi zai iya kallon Tinubu ya ce baka isa ba, sai dai mu yaga takardar nan anan, inda akan mutane na ne. Ka gane ko? Akwai wannan a hannunsa.
Sabanin ko Ganduje da ake gani ko Badaru.
Duk ba zai ba. Wanda yake da wannan ƙarfin ya ce shi bai isa ba, kuma ya nace ya nuna, kuma ka ce abin da ya sa ya ce bai yadda ba ga hujjan shi, ya baka hujja, ba zai ba ne, a'a, zai tsaya maka, ba wai san rai ba ne, a'a, dan ya nuna cewa yayi ne saboda jama'ansa, al'ummansa, a zauna lafiya. El Rufai ne. In kuma ba wannan da kyar ba zai iya yiwuwa ba a samu Muslim Muslim ticket. Zaka ce ma an yi shi a can baya lokacin Abiola da Baba Gana Kingibe, lokacin nan ba su sha media, ba zancen YouTube ko abin nan. Yanzu yara sun waye.
Ba propaganda.
Ba propaganda. Yara sun tashi, ana duba meye kake so, coci kaza su suke da jama'a kaza. To me yasa tun da lokacin da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari yake neman abin nan takarar shugabancin ƙasar nan, ya je ya ɗauko Bakari?
Haka ne.
Bakari pastor ne.
Yanzu kuma ɗauko Osinbajo. Osinbajo pastor ne, ya san mahimmanci addini a cikin siyasar Najeriya.
Ya sani ƙwarai.
Ka gane ko? To abin da ake ciki, addini ba za ka cewa a'a babu shi ba. Sam za a je coci a gaya wa mutane ga wanda muke so, an ɗau namu kuma ku sa shi. Zai zama cewa ya ga abin da ake, in ba za mana daidai ba zai ce ba za mana daidai ba.
Za a je masallaci.
Za a je masallaci haka, a je a gaya mai al'umma ga abin da muke so a yi, ga namu shine wurin kowa ya sa. Kaga nan sa a samu zaman lafiya.
To abin da ake gudu maybe cikin mintoci 2, ana ganin idan Atiku Abubakar ya yi sa'a ya ɗauki wani mai ƙarfi daga yankin kudu maso kudu, to fa in Tinubu ya ɗauki Kirista a arewa, to Atiku zai iya ɗaukan wani.
A'a, tsaya ka gani. Kaban yanzu nan mutane biyun nan, daga lokacin da shi Dogara ya bar APC ya koma PDP, wa ya je ɗauko shi ya dawo shi APC? Tinubu ne ya dawo da shi. To me yasa dawo da shi? Akwai abin da yake so ya da shi. Yanzu in na gaya maka Boss Mustapha da yake zaune a cikin su, Boss Mustapha shine SGF. Tun da ya hau kan SGF ɗin, abin kujeran abin Secretary General of the Federation, ba za ka taɓa lakana mai cewa yayi wani laifi ga siyasa ko ga jama'a wanda har ya fito ciki kowa ya gani ba. Ka gane ko? Kuma in kana zancen yadda ake gudanar da mulkin ƙasa, to bayan shugaban ƙasa ba wanda ya san abubuwan da yake faruwa a gwamnati sai Boss Mustapha. Ka gane ko? To abin da ake ciki, in Tinubu ya ce zai yi gaskiya, to ni a wurina in yana so wanda zai aiki da shi ya samu kwanciyar hankali, ya fahimci alƙiblansa na gyaran ƙasa, zai ɗau Boss Mustapha ne daga Adamawa. In ya ɗauko shi, to ka gani, tun da shi Dogara abin da ya sa daga Bauchi, lokacin da ya yi adawa ya bar siyasa ya koma PDP, ya dawo, aka dawo da shi APC. To amma yanzu ma ban san abin da kotu ta yi zance akan zamansa na abin ta kujeransa ba. To yanzu abin da aka san cewa tun da ya shigo siyasa, kuma kaga aikin da Boss Mustapha ya ma Buhari, shine chairman na Buhari Support Organization, har ya shiga lungu ko ina.
Shine mataimakin Amaechi ma.
Amaechi ga baki ɗaya. To kaga shi yaron mutumin ya riga ya gane siyasan ƙasar nan, ya shiga cikin al'umma, ya shiga cikin matasa, ya gane su, wurin da ya kamata a shiga a fito da mutane a arewa ya sani. To kuma a kusance in ka duba aka ce Boss Mustapha da wayansu ma ba su can Kirista ne ko abin nan musulmi ba ne.
To ranka daɗe, ka koro bayanan nan, dama na san minti 40 ɗin nan ba za ta ishe ka ba, sai dai mu sake sa lokaci da za mu sake tattaunawa akan da wannan don mu ga yadda al'ummar Najeriya za su fahimci waɗannan shawarwarin da kake badawa. Ina ga yawa za mu
Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a yau. A daidai wannan lokacin za mu tsaya da wannan shiri, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 idan Allah ya kai mu za ku je mu ɗauki da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda muka tattauna a cikin wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi, muke cewa mu yi sallar da fata za a yi sallar Juma'a lafiya, da fatar kuma za a wuni lafiya. Ma'assalam.